Assalamu alaikum. Mai saurare, muna maka barka da zuwa tashar Kundin Wasanni TV, tashar da take yada labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Mai saurare, idan har wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa sosai na ci gaba da kawo muku labaran ƙwallon ƙafa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce a cikin labaran namu da muke ɗauke da su a yanzu, inda za ka ji cewar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Manchester United, Casemiro, yana samun zawarci daga ƙungiyar Al Hilal. Ɗan wasan mai shekaru 31 yana ɗaya daga cikin sabbin 'yan wasa daga gasar Premier League da ake alakanta su da komawa gasar Saudi Pro League, amma akwai yiwuwar sai a bazara mai zuwa Casemiro zai koma gasar ta Saudi Pro League, domin ƙungiyar ta gasar Saudi Pro League ta yi imanin cewa zai yi wuya sosai a shawo kan ƙungiyar Manchester United domin raba ta da ɗan wasan a wannan bazarar. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid tana son mai tsaron bayan ƙungiyar Bayern Munich, Alphonso Davies, ya zama ɗan wasansu na farko da za su ɗauka a bazara mai zuwa, cewar jaridar Relevo. Rahoton ya ci gaba da cewa zakarun na La Liga an ruwaito cewa suna son siyan ɗan wasan baya na hagu, kuma shugabannin ƙungiyar ta Santiago Bernabeu suna tattaunawa kan musayar 'yan wasa a kakar wasa mai zuwa. Alphonso Davies zai shiga shekarar ƙarshe ta kwantaraginsa a filin wasa na Allianz Arena da ke ƙasar Jamus a ƙarshen kakar wasa ta bana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Newcastle United suna sha'awar ɗan wasan gefe na ƙungiyar Barcelona, Raphinha, cewar jaridar Sport. An ba da rahoton cewa ƙungiyar Barcelona har yanzu bata yanke shawara kan makomar ɗan wasan mai shekaru 26 ba, sakamakon raguwar nuna hazaƙa da ɗan wasan ya samu a gasar La Liga kwanan nan. Kuma ƙungiyoyin gasar Premier League biyu sun yi jerin gwano domin samun damar ɗaukar ɗan wasan. Rahoton ya ci gaba da cewa Raphinha a baya ya ƙi yadda ya koma ƙungiyar Stamford Bridge, wato Chelsea. Bayan hakan ya yanke shawarar koma ƙungiyar Barcelona daga ƙungiyar Leeds United akan euro miliyan 60 a shekarar 2022, kuma ya ci ƙwallaye bakwai a wasanni 36 da ya buga wa ƙungiyar ta Barcelona, kuma ya taimaka wajen lashe kofin La Liga da ƙungiyar ta lashe a bara. Yayin da daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona, Deco, ya yi imanin cewa Raphinha zai iya taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar. Rahotanni sun ce shugabannin ƙungiyar ta Barcelona sun shirya yin la'akari da tayin siyar da ɗan wasan a ƙarshen kakar wasa ta bana idan har ba zai iya ci gaba da nuna hazaƙa a wasanninsa ba. Ɗan wasan na ƙasar Brazil ya zura ƙwallaye biyu a wasanni 11 da ya buga a dukkanin gasa kawo yanzu a wannan kakar wasan ta bana tare da ƙungiyar ta Barcelona. Wani rahoto ya bayyana cewa daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona, Deco, ya ce kocin ƙungiyar Barcelona, Xavi Hernandez, ya ci gaba da kasancewa cikakken koci ga kulob ɗin duk da rashin ƙwazo da ƙungiyar ta samu a wasannin baya-bayan nan. Rahoton ya ci gaba da cewa Xavi Hernandez ya jagoranci ƙungiyar Barcelona ta lashe kofin La Liga a kakar wasan da ta gabata, wanda kuma ita ce kakar wasanninsa ta farko da ya jagoranci ƙungiyar ta Barcelona ta lashe kofin tun bayan da ya karɓi ragamar aikin ƙungiyar ta Barcelona a shekarar 2021, amma sakamakon da yake samu na wasanni a wannan shekara yana da matuƙar wahala. Rahoton ya ci gaba da cewa tuni dai Barcelona ta zubar da wasu maki a wasannin da ta buga da ƙungiyar Getafe da ƙungiyar Mallorca da ƙungiyar Granada a gasar ta La Liga, yayin da ta sha kashi biyu a wasanni huɗu da suka gabata, inda tsakaninta da ƙungiyar Real Madrid da kuma ƙungiyar Shakhtar Donetsk, kuma hakan ne ya janyo suka a kafafen yaɗa labarai akan kocin ƙungiyar. Rahoton ya ci gaba cewa ƙungiyar ta Catalan ta samu nasarar doke ƙungiyar Alaves da ci 2-1 a ranar Lahadin da ta gabata, amma kamar yadda ya faru a wasan Real Sociedad a makon da ya gabata, ƙungiyar ta sha da ƙyal, inda a mintin ƙarshe ne ɗan wasan ƙungiyar na baya Araujo ya samu damar zura ma ƙungiyar ƙwallo. Duk da nasarar da aka yi a wasan, Xavi ya amince cewa wasan ya yi muni sosai. Daraktan wasannin Deco ya shaida wa jaridar Diario Sport a ranar Litinin cewa ba ni da tantama domin Xavi shine mafi kyawun koci ga ƙungiyar ta Barcelona. Ya amince da ƙalubalen karɓar ragamar aiki a cikin mawuyacin hali da ƙungiyar take ciki, kuma shine cikakken koci, kuma yana gudanar da aikin sake gina ƙungiyarmu da muke yi. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid ta saka 'yan wasa uku na ƙungiyar Bayer Leverkusen, Florian Wirtz, Jeremy Frimpong da kuma Victor Boniface, cikin.
Cikin jerin 'yan wasan da za su iya siya yayin da suke shirin kai harin ɗaukar 'yan wasa a ƙungiyar ta Bundesliga. Rahoton ya ci gaba da cewa bayan kashe euro miliyan 103 da ƙungiyar ta yi na ɗaukar Jude Bellingham daga ƙungiyar Borussia Dortmund, Real Madrid da alama tana son sake shiga kasuwa don ɗaukar wasu manyan haziƙan 'yan wasa a gasar ta Jamus, kuma ta fitar da wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar Bayer Leverkusen a matsayin waɗanda za su iya ɗauka. Kocin ƙungiyar Bayer Leverkusen Xabi Alonso shi ma kuma ana alakanta shi da aikin horar da ƙungiyar Real Madrid a shekarar 2024, lokacin da Carlo Ancelotti ke shirin barin ƙungiyar domin zama kocin tawagar ƙasar Brazil. Rahotanni na baya-bayan nan sun nuna cewa aƙalla euro miliyan 15 ne Los Blancos za ta biya domin ɗaukar Alonso daga Bayer Leverkusen, kuma shi ne ɗan takara na farko da ake kyautata zaton zai karɓi ragamar horar da ƙungiyar ta Real Madrid a shekara mai zuwa. Yayin da ake sa ran Xabi Alonso na neman ɗaukar wasu 'yan wasa uku daga ƙungiyar ta Bayer Leverkusen zuwa ƙungiyar ta Santiago Bernabeu. 'Yan wasan uku dai su ne Florian Wirtz, Jeremy Frimpong da kuma Boniface. Kuma tabbas 'yan wasan ana kallon su a matsayin waɗanda Real Madrid ke zawarci, cewar jaridar Sport. Rahoton ya ci gaba da cewa an dai jima ana alakanta Wirtz da barin Bayer Leverkusen, duk da cewa Barcelona da Bayern Munich da Liverpool da kuma ƙungiyar Chelsea a baya-bayan nan an danganta su da zawarcin ɗan wasan. Duk da haka, ƙungiyar Real Madrid ta shiga cikin fafatawar ɗaukar ɗan wasan, kuma tana zawarcin takwarorinsa, wato abokan wasansa na ƙungiyar Bayer Leverkusen, Frimpong da kuma Boniface. Rahoton ya ci gaba cewa Frimpong ɗan ƙasar Netherlands ne, an danganta shi da komawa Manchester United a bara, amma ƙungiyar ta Manchester United sun yanke shawarar in ci gaba da zawarcinsa. Sakamakon hakan ne ya baiwa Real Madrid damar taka rawar gani wajen ɗaukar sa, duk da cewa ba zai iya maye gurbin Dani Carvajal 100% ba a tsaron baya na dama, saboda ƙwazon Carvajal na kai harin zura ƙwallo. Shi kuma Boniface yana nuna hazaƙa a kakar wasa ta bana bayan komawarsa ƙungiyar a bazarar da ta gabata daga ƙungiyar Union St. Gilloise, kuma tuni ya zura ƙwallaye 11 da taimakawa aka zura ƙwallaye 6 a wasanni 16 da ya buga a dukkanin gasa a kakar wasa ta bana. Rahoton ya ci gaba da cewa a ɗabi'ance ɗan wasan Boniface zai cike gurbin da Karim Benzema ya bari, wanda ya koma zuwa ƙungiyar Al Ittihad ta gasar Saudi Pro League, amma zai buƙaci Los Blancos da ta sake fasalin tsarin da suke yi a yanzu, wanda zai iya shafar tasirin Jude Bellingham na zura ƙwallaye a raga. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na ci gaba akan manufar sabunta kwangilar matasan 'yan wasan ta na ƙungiyar bayan tsawaita kwangilar Vinicius Junior, Rodrigo, Camavinga haɗe da Federico Valverde. Yanzu ɗan wasan na gaba da ake son a tsawaita kwantaraginsa shine Eder Militao. Ɗan wasan mai shekaru 25, kwantaraginsa da Real Madrid na yanzu zai ƙare a shekarar 2025, amma kuma yanzu ana tattauna kan sabon kwantaragi tsakaninsa da ƙungiyar wanda zai iya ƙarewa a shekarar 2028 ko shekarar 2029. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona ta ƙulla yarjejeniya da matashin ɗan wasan tsakiya na ƙasar Mali, Ibrahim Diarra, a cewar jaridar Mundo Deportivo. Rahoton ya ci gaba da cewa Diarra mai shekaru 16 a halin yanzu yana tare da ƙasar Mali a gasar cin kofin duniya na 'yan ƙasa da shekaru 17, inda ya kasance cikin tawagar da Spain ta doke su da ci ɗaya mai ban haushi a ranar Litinin. Rahoton ya ci gaba da cewa sakamakon shekarun Diarra, takunkumin FIFA na nufin Barcelona ba za ta iya kawo Diarra zuwa Spain ba har sai ya kai shekaru 18, amma rahotanni sun ce tuni aka cimma matsaya kan zai koma ƙungiyar a shekarar 2024. Diarra a halin yanzu yana taka leda a ƙungiyar Academic Africa Port a mahaifarsa, kuma ra'ayinsa shine ya shiga ƙungiyar Barcelona. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyoyi a gasar Saudi Arabia suna sha'awar ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Jadon Sancho da ɗan wasan Tottenham Richarlison, cewar jaridar The Telegraph. Rahoton ya ci gaba cewa ana sa ran sha'awar za ta bayyana a watan Janairu ga taurarin gasar Premier League biyu, kuma gasar ta Saudiya na fatan 'yan wasu su ne za su zama na gaba da za su shiga cikin gasar ta Saudi Pro League. Kwanan nan dai an danganta Sancho mai shekaru 23 da barin ƙungiyar ta Old Trafford bayan rashin jituwa da koci ƙungiyar Erik ten Hag, yayin da Richarlison mai shekaru 26 ya taka rawar gani a ƙungiyar ta Tottenham a kakar wasa ta bana, inda ya bada gudunmuwar ƙwallaye huɗu a wasanni 10 da ya buga. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester City da Real Madrid na sha'awar sayan ɗan wasan baya na ƙungiyar Chelsea Reece James, amma ɗan wasan yana farin ciki a ƙungiyar ta London, cewar jaridar 90 Min. Rahoton ya ci gaba cewa James Mai shekaru 23 yana da kwantaragi da zai ƙare a shekarar 2028 tare da ƙungiyar ta Chelsea, kuma sabon kocin ƙungiyar Mauricio Pochettino ya naɗa shi matsayin kyaftin ɗin ƙungiyar Chelsea a bazara. Manchester City na neman wanda zai maye gurbin Kyle Walker mai shekaru 33, yayin da Real Madrid ke buƙatar wanda zai maye gurbin Dani Carvajal mai shekaru 31, kuma cinikin James zai iya kai sama da euro miliyan 80. Ɗan wasan na Ingila ya yi fama da rauni a kakar wasa ta bana, amma rahotanni sun nuna cewa ɗan wasan yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Stamford Bridge domin ya taimaka wa ƙungiyar ta zama zakara a gasar Premier League. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar AC Milan na sa ido sosai kan ɗan wasan ƙungiyar Lille Jonathan David, cewar jaridar Sky Italia. Jonathan David mai shekaru 23 ya zura ƙwallaye biyu a wasanni 12 da ya buga a gasar Ligue 1 a bana. Wannan ƙarancin zura ƙwallayen ya sa darajar cinikinsa ta ragu daga farashin da Lille ta sa a bara, wato euro miliyan 60, ya dawo euro miliyan 40, yayin da ɗan wasan na ƙasar Canada kwantaraginsa zai ƙare a shekarar 2025 da ƙungiyar. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar ta AC Milan na neman cimma yarjejeniya da Lille a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu domin David ya koma ƙungiyar a bazara mai zuwa. Wani rahoto ya bayyana cewa Bayern Munich da ƙungiyar Tottenham na zawarcin ɗan wasan bayan Chelsea Trevoh Chalobah, cewar jaridar Football Insider. Rahoton ya ci gaba da cewa kocin ƙungiyar Chelsea Mauricio Pochettino ya sanar da ɗan wasan mai shekaru 24 cewa baya cikin shirinsa, kuma za a bar shi ya bar Stamford Bridge a watan Janairu. Har yanzu Chalobah bai buga ko da minti ɗaya ba a kakar wasa ta bana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona ta sanar da ɗan wasan gaban ƙungiyar Athletic Club Nico Williams game da sha'awar sa da take, cewar jaridar Sport. Ɗan wasan mai shekaru 21 ɗan ƙasar Spain har yanzu bai sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ta La Liga ba, kuma ƙungiyar Barcelona ta yi imanin cewa zai dace da tsarinsu, ma'ana zai dace da yadda suke taka leda. To mai saurare, labaran namu na yanzu anan za su dakata. Ka kasance da tashar Kundin Wasanni TV ta hanyar danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.
Wilshere looking for Ozil, central position. He's got Ramsey there as well inside the box. Aaron Ramsey right hand side looks to chip it towards Welbeck. He's popping it clear only as far as Wilshere. Might fall for Alexis!